علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi, muna cikin littafi Al-Iksiru. Matashiya Manzilatu Sururi. Shafi 238. Amma tambaya.
234.
To mai tambayan daban, mai amsan mai kawo abin 34 na gan shi. Nam.
Yace wala yatma'u ahadun minhum fi muqawamati wa muharib.
Wurin ya karantu daidai, ban ga wurin ba. Wala ya tam layi nawa? Da yawa. Da huɗu dai ko?
Na'am.
Har masu ganin ma ba wanda ya gani. To, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Eh, fala yatamau ahadun minhum fi muqawamatihi wa muharabatihi. Babu wani daga cikin wani halitta da yake kwaɗayin yin arangama da shi, shi sarkinmu, da yaƙan shi. Ka duba yadda ake son mulki, amma mu sarkinmu ba mai iya ja da shi. In ji wa'innan manzanni, wa zai ja da Allah? Shi kenan. Nan.
To sai 34.
30?
Da biyar.
To, faɗo.
Kamar yadda aka yi kawo wayannan mutane guda biyar ne. Wasu jama'a, wasu sun ba su bi manzanni saboda kai tsaye ba su bi manzanni ba. Wasu kuma sun bi a iyayensu da iyalinsu da kuma gidajensu.
Eh. Na farko kenan.
Na biyu.
Na farko dai go?
Na biyu.
Hmm?
Na biyu ne shi iya.
Na farko nan ina da ja. Hmm? Na biyu ne? An saka masa? Amma dai sai dai bi shi kawai don ban ga wurin ba. Na dai bi shi kawai amma. Ina layi da ice kai yana ba da kai haka kawai. Layi nawa suka bi iyayensu? Na gani ɗaifatu saniya. Inda aka ce su bi iyayensu. In ka sake irin wannan ya tafi da kai. Na uku ko wa aradatuhum a ashiratuhum ko fa'aradahum ahluhum wa ashabuhum wa ashiratuhum min alqa'idina wa ina ike wurin har su kai mariu na ba wurin inda aka ce sun bi iyayensu na farko ne. Ne da ni ko ban ga wurin ba. Ai su ne suka bi iyayensu.
Tana shafi na 104 ne shi na farko.
Eh, na sani na farko wurin ne, ma'ana inda aka ce sun bi iyayensu, ai yanzu ba za a yarda da magana haka kawai ba. Wallan abin inda aka ce na atana wa mufaraqati aba'ina, gashi nan.
La nufariqu awtana.
A'a, yanzu dai ni na gano abu na da kaina, ba wanda ya taimake ni. Wa natruku ma alifnahu ko min aishina wa munazilina wa mufaraqatu aba'ina wa abana'ina wa ikhwanina li amrin wa idina bihi fi ghairi hadhihi albilad. Ko su suka bi iyayensu. Sai ka je ka kakaro ko kakaro din.
Na uku shi ke me ana su Na uku me ana su bi?
To, na'am. Na uku, eh, me kace su?
Wa ta'ifatu thalitha.
Na me matsalan?
Eh, to abin da gani ban san me ana su.
Ai sun bi ba kai tsaye ba, da suka bi ainihin sai aka wayi gari da kaɗan kaɗan. Kaga aka ce lakin fi sairihim fi sairiha butu'u ko bi hasabi da'afi ma kushifa, saboda ƙarancin ilimin su. Ka san idan baka san daɗin abu ba, an ce ma yana da daɗi. Kaɗan karta ka ji ƙanshin abun, ka ce gaskiya wannan abun zai yi kyau, ka ci gaba da aiki. Da ka lasa ka ji daɗin aikin da ya ninku.
Ka gane ko? Abin da yasa suna tafiya sannu sannu, kaɗan kaɗan kaɗan, ba su ɗanɗana sosai ba, ilimin su bai da ƙarfi, ba su gane Allah sosai ba, ba su san matsayin Allah ba, ba su san irin kyautar da Allah ya tanadawa bayansa ba, ba su san irin azabar da Allah ya tanadawa masu masa tawaye ba, yasa suke tafiya kaɗan kaɗan. Kaga dai ba su cika ba sosai.
Kuma bincikan da wuta.
A ka ce karatu za a yi ma wannan ai layi.
Dama na
Wani layi? Ya dai layi ɗaya ko biyu. Amma ba zan yi baituka duka ba. Zaɓi ɗaya. Eh?
baiti farko.
Saura kuma wani ijona daga baya ce to na biyu ni. Warakiba warakabin. Kana ji? Sarau. Da wata tawaga su kuma suka ci gaba da tafiya. Ka gane ko? Tafiyan ta dare ne suka ci gaba da tafiya gadan gadan. Wallailu murkhin sudulahu. Dare ya riga ya rufe duhunsa. Ya saki sasanninsa. Dare in ka lura kamar wata laima ce. Inda misalin ga irin ina masu aje irin katon laiman nan ba za ka ga inda take ba, kamar ka ga Saudiya sai ka ga nan ɗin na za ka ga taurari, kana kallon taurari. Ka gane ko? Kana zaune kana zaune kawai abu na tsaye fila ce a tsakiya kawai. Can sai ka ga in baka aune ba sai ka kif. Ba ka ma ji yayin da shiga saboda abu lafiyayye ne. Sai dai ka ga kif. Sai dai an yi sa'a idon kana sama sai ka ga abu na buɗewa na buɗewa. Ƙarshe ta sai ga mutum ya faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, na ga al'arshi. Ko a ce sa'a wani na du'a'i sai ga kawai gaba ɗaya saman nan ta buɗe. Da yake da hasken taurari da sauransu sai ga saman ta tsoke kawai ga taurari kana gani. Suke ce Allah ya karɓi du'a'i na a gabana. Lema ce. To kaga haka da nake sakin lema. Yanzu kaga ya sake ko ina ka rasa ina lema ta rufe ko ina. Kaga ne dai ka dinga ganin dushi dushi haka abun nan kaga shi za ka ce dare ya saki sasanninsa ya sauka ƙasa. Ka gane ko? Ala kulli mugbarril matali akan duk wani mai ƙoran wurin hudowa, ma'ana mai duhu, mugbarrin katimi, mugbarrin shine mai duhu, mai duhunta matali mahudowa, mahudon alfijiri. Yana duhunta inda alfijir ke bullowa, katimin ya sa wurin ya zama duhu dulum. To shikenan. Sai kuma mai 233, na'am.
إذا وقعت أبصار
Idza waqa'a.
وإذا وقعت أبصار
To mai gani ma bai gani ba. Fa idza waqa'a daga sama ko? A 34 ne ko? Yawa da uku na je. 34. Fasami falan masamiya ana 34 kai kuma sakin layi. Tsakiya ana layi na tara ko? An ce layi na tara. Huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Menene aka ce faɗi mu ji? Na tara ne. Fa idza waqa'a absaruhu. Ai in dai ka ga layi to bin sa da sauƙi. Fa idza waqa'a wa idza waqa'at absaruhum alaihi. Idan idondunansu suka faɗa kansa, wato Allah kenan. Idon mutum kaga in ka zauna haka za ka ga in mutum buɗe ido ya kalle ka ka shiga cikin idonsa kamar wani abu ya buge ka nan. To lokacin da suka buɗe ido sai ga Allah. Talasha kullu ma hum fihi indahum. Duk abun da suke da shi sai narke. Ka gane ba narkewa ba za a gan shi ba sai ka ga ba komai ba ne ba. Abun da kake gani da kana ga kyansa, kana ga daɗinsa, kana kallon shi, kana sakewa, kaman kana fata kada ya ɓata. In ka ga Allah sai ga ashe komai ma gaba ɗaya ka manta inda kake, ka manta kujerarka, ka manta teburinka, ka manta kayan da ka sa, Ka manta matarka, ka manta ƴaƴanka gaba ɗaya, kowa ma da kana ga ka isa Allah ya baka mata a aljanna ba irinta, kai kaɗai kai sa a irinta. Yanzu ba komai ce ba, ka manta da ita kawai, tun da kallon Allah ya fi komai daɗi. Shine ma'ana talasha, kalmomi ne kawai ta narka su. Yace talasha indahum kullama hum fihi minan na'imi, aka daɗa wata kalmar wata mahalla. Shikenan. Eh? 237. Saki layi walillahi kenan. Na me matsala? Me ce? Qimatul himmatul ha'im. Oh, wa himmatun ha'imatun haulal antani. Nan kaga in ka ɗauke shi, kaga himma ta zama biyu. Kaga ta farko fahimmatun muta'alliqatun biman fawqa al'arshi. Kaga ita ce babba. Da himma, tunani duka gaba ɗaya kana mutum na kallon mai al'arshi. Tunaninsa Allah, zamansa Allah, tafiyarsa Allah, baccinsa Allah, tunaninsa Allah, rayuwarsa Allah, makomarsa Allah, komai dan Allah gaba ɗaya kaga himmarsa ta taru a can. Kaga ka dubi ba shine misalin wanda ya ɗebo ruwan alwala ya ba wa annabi. Annabi ce to bayan ya karɓi ruwa ce me ke damunka? Kana da wani buƙata, faɗi bukatunka. Sai ce eh, buƙata na in yi maƙotaka da kai a gidan aljanna. Kaga himma aliya. Maimakon bukatansa a wancan zamanin ne doki. Bukatansa ya samu wani jari. Bukatansa ya samu wasu raƙuma. Bukatarsa wasu shanu. Wani kaji yake sha'awar kiwo, ce a shi bukatarsa yi maƙotaka da annabi a gidan aljanna. Haza himmatuhu aliya. Amma wancan wanda ce wa himmatu, akwai himma kuma ha'ima tana yawo haulal antani. Kaga ita ce himman shinkafa. Misalin haka za ka samu ustazu, Allah ya gafarta malam, mai jama'a suke da mai musulunci yake da buƙata yanzu. Wani general ne, wani director ne can ko a ruwa ko a sama, ce meye al'umman musulmai suke da buƙatar shi yanzu. Wani mai ce shinkafa. Karaji Hassan ne? Shinkafa. Kaga jama'a suna cikin yunwa. Yau fa kaga motar shinkafa nawa? 1,200. Kaga fa yanzu mudu ɗaya 1,200. 1,200. Jama'a a gidan mutum mai ‘ya'ya 30, mudu ɗaya mai zai masa? Ranka daɗe ko Alhaji, a taimaka shinkafa. Wannan matacce ne. Ustazun mayyit ko ƙa'idun mayyit. Kana jagorantar al'umman musulmai. Attajiri hamshaki ko babban ɗan siyasa yana da dukiyar bai san me ma ina kwana akan dala ya tashi akan dala. Ya zo a wurin ka ce masa muna da buƙatar shinkafa. Allah ka cuce mu. Kai ba shugaba ne ba. Daga cin shinkafa ina yake wani mai tambaya? Daga cin shinkafa sai ina? Nuna da sai can. Mata su yi nan. Kana gama cin shinkafa sai can. Himmatuhu al'antan. Yawa. Matattu da yawa. Yanzu a ce yanzu wanne hali malamai ke ciki?
Gaskiya yanzu malamai na cikin matsala. Na farko an ƙi ƙara albashi. Don ba abun da za a ƙara. Dama da ƙaƙa mutane suka sa ‘ya'yansu yanzu ku ƙara kuɗin makaranta. Yaya za a yi? To yanzu ya za a yi da malamai ce to dai suna bukatan a taimaka musu Allah ko da dai da ‘yar masara masara. Da dawo da ce Allah himmatuka al'anta. Masala makarantar da ce kwata ce muke ta bala'i a kai. Kwatan floti. To yanzu me kake buƙata ce to da dai za a samu a saya mana makwatan gida ko da floti dai yadda ya sauƙaƙa. Ko da dai ka yi wuturi ka sai guda biyar ko bakwai. Ka gani a kewaye ko baka gini ba, ka bar gini. Allah zai kawo masu ginawa yadda ya kawo ka, Allah na da irinka da yawa. In kuma kai Allah ya zaɓa za ka yi su duka kuma wannan wani abu ne daga Allah. Ce to sai na dawo, ce tafi kan ma yi dawo dai bai zai ba. Ya wuce. To yanzu yaya za a yi ga manja na zo da shi da ga mai je riƙe manjan ka zo ka saya mana floating na yafi mana. In za ta kai mu ɗaura dutse, to mu ɗaura dutsen a ciki. Ya fi mana. To tunanin mutane an ta ci. Shi ku hau wani mai waƙe ce wannan cikin tun kana ƙarami kake ba shi. Har ka tsufa. Sai an jijjiga abincin an ƙara da vitamin C ya ƙarasar da shi idan narke a ciki. Sai an haɗa da lemo-lemo in baka mai da hankali ba haƙorinka kuma ya mutu. Shi ta bakin Alhaji wani yau baya da ke ce wannan abun mu ne a nan. Ko kai ya ka gani? Himmatuna al'antan. Ai ba za a ce ɗebo kashi a shadda ba. A'a. Ci. To wasu ruɗe suke yanzu haka ake tafiya haya haya haya. Ba ka ga ko gaisa kai da wace kwana biyu ba mu sadu ba. Kuna ina ce muna nan neman abinci. Muna nan yanzu ba ma gona ba ma ƙauye kasuwar ƙauye to tun da garin ya riga ya zama kaza an rushe mana kasuwa. Tun da aka rushe kasuwa jari ya yanke neman abinci. Ba ma Kano ba ma Onitsha. Mai ɗan ƙwari ƙwarin ba ma Dubai ba ma Kwatano ba ma Indiya. Me kuke zuwa nema? Abinci. In kun ce kasuwanci musulunci ne, to me kuke musulunci? Na musulunci kuke kasuwanci ina alama. Da mun gamu da kantama kantama masallatai. Da mun gamu da gingima gingima makarantar Alƙur'ani. Ya rage mu tara lugudan mu wuri guda ɗaya mu fara sakin bama bamai lugudai dai a fa banda bama bamai. Lugudan mu da ya koma kuma kan malamai da suka yi koyarwa. Masu cewa a ainihin in ka gina makaranta baka ba su wani baka ba kadangaru. In kai masallaci baka gina masu sallah ciki ba ka gina kadangaru. Kai kuwa. Tunda su da kansu sun ce su ne kadangaru. Kya. Zan ci da kai na irin abin da Allah kaddara min ci kai ma ka je ka ci da kanka. Ina fata in na rage ko ɗan ƙanƙani in kawo in zuba kai in ka rage daga mai daɗin daga mai yawa zo ka zuba mu haɗa. Allah na sani yi ni talaka. Yana sani yi ka attajiri. Ba zuwa yi ba wayo kai mana kaza ga ya kace ni Allah ba ni kuɗi. Haka Allah ya zaɓe ka ƙarshen ta gidan ko wani bai da shi. Ka gwada kai gidan ko hanya kowa ya yi kuɗin. Wani za ka ba shi jari 10 kuɗin suna watsewa sau 10. Ma wani za ka same shi ba shaye-shaye ke ba ba almubazzari ne ba shi ne duk abin da ya taɓa baya gaba. Haka Allah yake son ganin shi. To don haka nan himma ta zama abun nan. Ka yi tambaya. Haulal antani wal hushi. Shikenan tambayan ka ai ta ba da fa'ida sosai.
Shafi 234.
Da biyar kawo shi. Biyar. Allah sa ka kawo baiti.
Igala ne. Ba an ce an yi guda ɗaya shi kenan ba. Wanne ne to? Eh? Hadau azamati. Da'atil ardu bainaha. Mana hadau azamatin, himma ta ja su kason hida. Wanda za a wuce in an hau dabba ana waƙa, dabban nan kaga tana bin har kafiyar take bi. Tana bin kafiyar, kuna aje baitin kaga dabban ma na bi, tafiyan ma ta canza. Kamar yadda in ana bin me in ana yin nuni a wani lokaci har wani balan-balan shi ma yake don da ya ji daɗi, shi ma ya yi yadda aka ce. To haka dabba za ga tana bin baitin. Tana lugude inda kamar inda kana baita kana haka kana yankewa, to haka za ga dabba tana yi. To amma su ba dabba ce suka ja ba, himma ce kawai ta ja su. Azamatin za'atil ardu, har ƙasa ta ɓata tsakani. Tafiya ta tafiya baya ganin ƙasan ma shi kawai. Saboda tafiya ta tafiya. In tafiya ta tafiya sai ku je wuri in akwai abin da ya shagalantar da ku ba ku san kun je wurin ba. Fasara surahu, tafiyansu sai ta zamo fi zuhuril azaimi, akan doron himma kawai suka hau kai. Himma ta zame musu jirgi. To sai kuma an gama. An gama ku? Eh? Kai a daina kakkare fa ko muna son mu yi karatu. Ai ita aka fara yi ta ƙarshe. Wancan baiti na gaba na ƙarshe, turihim nujumal laili. Mana taurarin dare na nuna masu ma ya talabunahu, abin da suke nema. Ba garin suke kallo, kai ka ce taurarin daren nan na haska musu can wajen Allah. Mana son Allah me ake magana ne akan shi? Babi. Wankuwar zuciya yi. Saboda taurarin da har gaba ɗaya Allah kawai suke hango. Ala atike shu'ara, ta kan shu'ara, doron bayan shu'ara tauraruwa ce. Wahamil na'aimi, da kan na'aim. Na'aim asalin na'aim jimino ne, amma ba jimina ne ba, tauraro ne masu sunan jimina. Ba har mu ma da Hausa muna da taurari masu rai ba. Kaza da 'ya'yanta. Go ina za ka ga kaza sama? Lokacin da muka fito ɗin kaza da 'ya'yanta ta fito. Kaza da 'ya'yanta. Kaga yanzu ka fassara wa Balarabe kace masa addujaja wa abna'uha. Indama tala addujajatu wa abna'uha. Dole sai ka ce sai ma ma'anar dujaja hada. Dujaja allati na'kuluha. To haka sunaye ne ana ba tauraro suna, wani lokaci ya sa sunan dabba, wani sunan miye, wani sunan wane ne. To haka shi eh.
Kuma nan daga baya kuma sai ya ce wa
Eh?
ƙasan bai ya ce wa mawqufatun alayhi min ghairi.
Eh. Eh, shine natijar ai. Kaga mawqufatun alaihi fi ghairi tanabbuhi, su kawai tafiyar ne. Ka gane ko babu manufa a ciki. Yanzu ba za ga masu aiki tukuru ƙarshen ta wasanni ma sun fi aiki. Kamar babu ne ba ake so a cimma har irin wannan. Ya kamata akwai manufa. Ko da misalin wasannin ba a ce ba a wasa ba kaɗai ana aiki. Za a haɗa da wasa da muhimma. Saboda wasanni na taimaka, baka ga lokacin har ana ginin ɗaki ba, ana ginin Ka'aba, wa'ina tashi da sai mu ƴaƴan kaza. Wancan su tashi sai mun ƴaƴa kaza. Sai kuma annabi dinga mutane du'a. Alhamdul ansar wal muhajira. Allahumma la Aisha illa Aisha kaza. Kaga shi ko da wasan shi ga inda ya koma. Yana abin nan. To haka idan wuri wuri annashuwa tana buna sai dai ana kiyaye kalmomi banda faɗa, banda zagin juna. Kaga mu da ike wasan mu ya shafi maguzanci, yanzu nan mutum ya caɓa ma magana. Ko ana cikin magana kuna wasa da mutum sai sako addini. A'a, wasa wasa ne. Kawai misalin kaga wasan Bahaushe da Bazazzagi. Yanzu nan Bazazzagi ya ce Bahaushe ɓarawo. Ba Kano kai. Ai shi ne Bahaushe. Na yi daidai. Yau Allah taimake ni ne ke daidai.
Ya da kare da kara wata kalma, amma ba wanda ya sani bai gano ba kalma.
A Bahaushe ai misalin bazazzagi, tun na ce ba wa ke shi bazazzagi ba Bahaushe ba. So kai ka san ba Hausa ne ba. Shi ne wancan na kwanan geji ya sai raba. Sai ce wa Bakano to, ya ce masa ɓarawo. Shi kuma Bakano in yi fusata daga nan sai ce masa mazinaci, masu neman mata. Kaga wannan ai wasa ai muni. Daga zahara aka wannan martaba cewa to wasa ya isa. Me irin wannan tunanin ka daina wasa da shi. Kuma sannan ma ya kamata a cire shi, ba laifi a yi wasan Bakano, a yi wasan Bazazzagi, a yi wasan Babarbare, a yi wasan Bafulatani, sauran ƙabilu su ma suna da abokan wasan su. To amma wannan a dinga kiyayen kalmomi. Kada a sa addini a ciki, ba maganan addini ne ba. In kaga mutum ya dame ka da surutu ka yanke wasa daga gare shi, ba shi kenan ba. Amma kakka ce sai ka rama ka caɓa masa mummunan magana. Sai a batta haka ta isa. Don lokacin wasan nan sai ga an tusa ka gaba, kowa ya zo yana kallo ana taima dariya, shi ko ina ta tayi. Ina ta tayi haka fusata. To shi ma bai kamata haka ba, ka faɗi ɗaya biyu shi kenan aka yi dariya, to ba shi haka. Kai ana can ana abu na 36, ka riƙe 36, faɗi wurin.
وعلى الهم.
Wa alal himami, na'am, himmatun ittasalat bil haqqi. A'a, shi wancan ba fita masa da maganan ba. Wuqufu ako wa quwahum mawqufatun alaihi. Kaga ƙarfi akai ne kawai, wannan ƙarfin da yake gwadawa a ciki a nan ya tsaya, bai da manufa. Min ghairi tanabbuhin minhum ila al maqsudi. So ake a cimma wani abu, ba aikin ba ne ba zalla, akwai abin da ake so a cimma, akwai abin da kake so ka cimma kai kaɗai, akwai a dunkule abin da muke so mu cimma. Ainihin maqsudil a'zami wal gayatil ulya. Shikenan ko? Kaga nan su ma sun samu na ƙasa. Cewa me ya ce? Wa alal himami. Eh, ice.
وصحتها لا يجب
To layi biyu. Eh, haka yake. To wa alal himami himmatun ittasalat bil haqqi. Ai karatun wancan ne na gindin fila. Himmar da take da alaka da Allah, take da alaka da gaskiya, shine Allah. Talaban wa qasdan, yadda Allah yake nema, Allah yake nufi. Wa awsalatil khalqa, ita wannan himma ta kai halittu zuwa ga Allah, ta jona su da Allah. Da'awatan wa nasha, kira da yin abun da zai haɓaka abu. Kullun nushu, abin da zai gyara abun shine nushu. An-nasihatu lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa li kitabihi wa li menene, ya za a yi a haɓaka abun, shine mai nushu. In ya duba ya zai yi, ya kalla, ya kalla, ya kalla, ya za abin ya ƙaru. Wato kama abin da hudu-hudu ya yi. Kaga da kalli gwamnatin Sulaimanu alaihi salatu wassalam, me zai nusu a ciki? Ya duba, ya duba, ya duba, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya amfani da wani hutu kawai, ana cikin hutu sai culla uwa duniya. Ya sake har abun bai dawo lokaci ba, ya gano wata ƙasa, ya gano abun da ke ƙasa, ya yi duk kayan ƙasan, ya auno su, ya zo da su. A ƙarshe dai hudu-hudu ya zama dalilin cin ƙasar. Kaga wannan nusuhu kenan. Wannan idan ka duba sai ka gani, ka taɓa kawo ko nusuhu a gidanku? Kan ka faɗi yanzu ka yi tunani kai ne dalilin kaza ya haɓaka a gidanku. Kila an je an dawo ka ce kai, to sai dai nan gaba. Ya zama kai ne nusu da addinin musulunci ya samu fa'ida da kaza, ko da ɗan ƙarami ne. Ka dai duba ya ce da wane da wane da wane ni ne hanya har Allah ya sa suka dage yau ga inda suka zamo. Amma kar ka faɗi ya je ta inda zai zama gori, wannan ya ƙara ma ƙarfi, to za ka je lahira da wannan. Shi ne ma za ka ƙaddamta lidinillahi. Nusu ka duba, aka sa ka a shago, to nusu a shago ka haɓaka shago. Ka duba, ka duba, ka gani, ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza. Yi isa dama lokacin da zaka shiga shago ya kamata ka san nawa ne a ciki.
Sai dai kakkai don gori. Kai ne don Allah kasancewar kana da fa'ida ko baka da fa'ida tsakani da Allah. Idan misalin kana da fa'ida ko sallama ka aka wuri, kana tsallaka wani wuri za ka yi fa'ida. In ku baka da fa'ida na ana korar kan ka tafi mutuwa ma za ka yi. Ba mutuwa ma'anawiya. To sai ka duba yanzu a abin ɗinka kana da wata fa'ida da ka haifar. Akwai kaza da ba haka yake ba, ka dudduba gini. Ka dudduba menene in wuri aka baka, ka dudduba jari, ka dudduba jama'an da suke zuwa, ka dubi har fentin wurin, ka dubi har menene ɗin wurin, ka dubi tsabar da take ciki. Idan misalin muka koma kan kuɗi, an fi fahimtar kuɗi. To shikenan kana aiki, kana aiki, sai ga an sake kama shagon kusa. Kana aiki, kana aiki, sai ga shi ana shirin dama dai mai gidan zai sayar, plaza za a yi. Kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, wani abu yana haɓaka. Ko wulaƙanci aka yi maka aka tarkata aka kore ka, sai ka ga Allah baka irin wannan plaza. Ba za ka taɓe ba. Ka tsaya ka iya da kyau. Ka rabu da sana'a, riba ce, jari ne. Ana kallon ka wawa, kana ta tayi, kana ta tayi, kana ta tayi. Idan wannan mutum ya cuta kai ke, wata rana zai rabu da kai. Ina rabuwa da kai za ka kabi. Eh, ba maganan ne ba, harkan rayuwar duniya ba surutu ba ne ba, har gobe. To haka, to balle addini. Ana bukatan ainihin mutum ya sadu da Allah da'awatan wa nushan, yadda addinin zai haɓaka. Wa hadhihi himmatur rusuli. Ya ka gani? Himman manzanni kenan. Suna duk abin da ke suna kira, suna haɓaka addini, suna faɗaɗa jama'a, suna daɗa jama'a. Wa ba haka mabiyin annabi na gaske yake. Ba bogi ba, ba yashi ba, mara amfani ba, kwantsan ido ba, ganin su mai ɓata mare. Ga jama'a fululu amma ba amfani. To wasu hatu hako ingancin wannan ya zama bita jaridiha min ko minin kisamin za a ce kawai talabiha. Ainihin ya kice ta daga rarrabuwa. Rarrabuwa musifa ce. Ita ma abin da ake neman din ba ana magana ita himman ma kanta, himman kanta wala taj'al me Allah kamar yadda humumin musu zama hammun wahidu. Ko rarrabuwar himma ya zama bala'i. Minin kisami talabiha, rarrabuwar neman ta, wan kisami matsalubiha, haka nan abun da ake neman din ya zama daban-daban. Kaga su shirka shirka zai shirka, an samu dai bala'in aka rabu. Ya zama ka tara ƙarfin kauri guda ɗaya. Wan kisami tariqi hanan ma ita ma bala'i ne. Bal tawahhada matsalubuha bil ikhlasi. Shikenan ai. To akwai wani a baya ɗin nan na ga wani a langwajen ya yi tambayansa, amma har yanzu yana da kamar ɗan sauran. Kun gan shi? Ai ban faɗi ba. Shafi 233. Wannan sake fala ya ta'anna. Kun gan shi? Ya yi kama da juna. Wala ya ta'anna na sama da wala ya ta'anna na ƙasa. Ko? Wancan ya faɗo shi jiya da abin nan ɗinsa, abin da ke kaga yi can aka ce fattariqu masdudatun ko? Illa ala man iqtafa atharar rasuli wa qatada bihi fi zahirihi wa batinihi ko? Fala yata'anna saliku. Ma'ana kada mai bauta ya wahalar da kansa ala ghairi hadha tariqi, wanda ba wannan hanyar ba, ba hanyar manzo ba. Kada mai bauta ya wahalar da kansa ba akan hanyar manzo ba, ba akan hanyar manzanni ba. Idan mutum ya wahalar da kansa ba akan hanyar manzanni ba, falaisa hadduhu min sulukihi illa ta'aba. Ai ya fita. To daga nan saka ce amaluhu kaman yadda ayan da ce kasarabin biqi'atin kaza kaza. Ɗayan kuwa saka ce wala ya ta'anna saliku, mai bin hanyar annabi ba zai wahala ba shi. Wanda ya bi wani hanya annabi zai wahala. Amma wanda ya bi hanyar annabi ba zai wahala ba ala hadhihi tariq. Fa innahu wasilun, zai kai ga Allah ko da dajin ciki ne. Shikenan.
Na'am. Eh? Eh to, abin nan, ai kaga duk inda ka ɗauke ta, ko da a nafayo ɗinka, kaga ai korewa ne, kada mutum ya bi wata hanya dai. Kaga wancan fala ya ta'anna, kaga nahiya ya kamata ta ɗaure ai. Fala ya ta'anna saliku, ko gaira ɗin nai bambanta su. Ainihin kada, ainihin kace kada kaman kai buƙata ko ba zai ba. Mun ga ɗauke shi a abin da ɗinsa, amma Hausan ta fi daɗi a kada. Kada ainihin mai bauta ya wahalar da kansa a wata hanya ba ta annabi ba, ko kuma ba zai wahalar da kansa ba, duk wannan ba zai cutar ba. To sai yau, Allahumma waffiqna. Manzilatu sururi, matsayin murna. Wato wanda za a ce yau mutane na cikin murna, murna. Murna ba za ta kasance in an samu abinci ba. Murnan wanda ba su da alaka da al'arshi ko? Ina mai tambayar nan, himmomi nawa ne? Bai tambayan can ai wurin na ya kamata a riƙe shi. Me ya ce mani da Hausan shi, zallan Hausan shi. To kana magana baka faɗo wurin ba. Ko kai ma wahami ne? Hmm? Shafi 7 ne? Eh, 37. Yace inda aka ce wa billahi. Oh, to haka yake. Kaga himmatun muta'alliqatun biman fawqa al-arshi wa himmatun ha'imatun hawla al-antani. Ai wannan ya kamata a ta tafiya da wannan. Kana kallon wannan himmansa muta'alliqa ha bil arshi ko? Ai muta'alliqatun bima fawqa al-arshi. Tunda arshin din ba shi ake bauta ba, bima fawqa al-arshi. Wa himmatun muta'alliqatun alal antani kenan. Ko? To shi kenan. To kaga wannan kullum mai wancan mai murna yana murna ne da abun da aka samu ci gaba na addini. Manzilatu sururi. Qala Allah ta'ala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Kace musu ainihin mu muna masu murna, kace musu mu farin cikin mu, murnan mu ainihin da musulunci. Shine lillahi bi rahmat fadlillahi. Murnan mu, jin daɗin mu, ci gaban mu addinin musulunci. Wa bi rahmatihi, ainihin da kuma littafin Allah. Littafin Allah rahama ne, ko manzon Allah rahama ne. Shine da wannan muke murna. Amma ba ma murna da dukiya, ba ma murna da mulki, ba ma murna da kaza. Ainihin musulunci muke murna da shi zalla. Kaga wannan muta'alliqun bima fawqa al-arshi. Bi fadlillahi wa rabbi rahmatihi. Fa bidhalika, da wannan ne musulunci, littafin Allah, falyafrahu, su yi ta murna. Wai su yi ta murna. Ba murna za mu ɗauke duk shekara mu yi walima mu ci abinci ba. A'a, murnan Allah ya ɗaukaka mu. Huwa khairun mimma yajma'un. Shi yafi abun da suke tattarawa. Na me? Na dukiya. Da yaya, gaskiya ne. Ya'yan ba na bautan Allah ne ba, ya kaga bala'i ne. Fa inna Allah ta'ala amara ibadahu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci bayinsa bil farahi bi fadlihi. Su yi murna da kyauta Allah, musulunci, wa rahmatihi, da littafin Allah. Wa dhalika taba'un lil farahi was sururi bi sahibil fadli. To ai wannan ina bi ne ga taba'un lil farahi was sururi. Abunda ibiyo bayan murnan nan da walwalan nan bi sahibil fadli, mai falalan kenan. Wa mai falalan? Allah shine mai kyautan. In kana murna da musulunci, murna da alqur'ani, kana murna da Allah ne. Da ya koma Allah. War rahmati. Fa inna man fariha bima yasilu ilaihi, wanda ya murna da abun da ya zo wurinsa, min jawadin, na kyauta, karimin, na kyautan mai karamci, muhsinin, mai kyautata, barrin, kana farhuhu, to ai murnarsa biman awsala zalika ilaihi, wanda ya kawo masa kuma ya aula wa ahara.
Ko? Mutumin da ya zo ya ɗauko ya ɗauki kaza ya baka, ko ya baka hanyar kaza, kana jin daɗin wannan abun da ya baka, amma kafin murna da shi sama da abun da aka baka. Ko? Da saboda kanan Allah da ya ba mu wannan abun da ya ba mu muna jin daɗinsa, muna murna da shi, to Allah ya fi shi, shi fi cancanta mai murna da shi. Aka ga wannan hanya ce ma da za ta ƙara mutum son Allah. Go? Da girmama Allah, da darajanta Allah, da bin Allah, ba kawai wani abu babu inda ba kon gaba kon baya, kai tsaye mutum ainihin zai gangara ne ci gaba da bin Allah gadan gadan.
فإنه
Ban ji ba?
وأنا ذكرت.
Eh, na gani ai inda baka fahimta ba nake ne ma.
جواد كريم.
Eh, misalin da aka ce kalli daga fa inna man fariha bima yasilu ilaihi. Wanda ke murna abin da yake samunsa, abin da yake zuwa gare shi. Misalin jiya yanzu ana ruwa. Shi ma ne yi magana wannan. Jiya yanzu ana ruwa. Ba mu ji daɗin zuwan ruwan ba. Go? Ai kaga kyauta ce daga wa? A jawadin ainihin ko karimin. Ka duba kyautar nan inda da ana anguwan har anguwannin su an yi. Akwai gidajen banza anguwan nan wanda ana kallon kaɗe-kaɗe ana menene, har akwai yan dirama. Amma har gidan an yi ruwa. Kaga kyauta ce gamammiya. Har ɗan kinkino ba wanda ya san adadin lita nawa aka yi ajiya. Ba ma mai tunani ya sani. Ya ce bari in ƙididdiga ni ko yau in ga lita nawa aka samu, ba shi ma ba kyautarsa ta wuce ƙididdiga. Kaga wannan mutum zai yi ina murna wannan kyautar ta yi mana da yau ba ku ji ba zafi. Go? Yau zafi zafi ake yi. Da na ɗauka ban da lafiya. Sai da na tambayi wani yaro tukun na ce masa kaji kaji kaji, ai malam zafi ake yau, ai kaza kaza, kaga ma na manta hula ta a gida. Sai na ce to lafiya lalau. Fa inna man fariha bima yasilu ilaihi, wanda yake murna da abubuwan da suka zo gare shi, kana ji na, daga wa min jawadin karimin, ai ka san Allah ne, muhsinin, sannan fa barrin, ko kana farahuhu bima awsala ilai bima awsala zalika, murnansa da wanda ya kawo kyautan, jin daɗinsa ga wanda ya kawo kyautan, son shi ga wanda ya kawo kyautan, ilaihi aula, shi ya fi kyautan. Bai fita ba? To alhamdulillah. Wal sai dai da dama mutum bai fai tunanin wannan ba, murnan kyautar ne kawai. Eh? Misalin murnan galibanin yara yau. Yanzu misalin ga kada ga ce masa sai ka ɗauko abinci misali a gidanka, sai ka fito da shi, sai ka kawo matasa ko mai kace ku ci abinci, mu ci abinci. In kafin a gama cin abincin kace kai ku ci ma, sai ka fice ka tafi ka bar su nan, za ka tadda kwanukan. Ba wanda zai ɗan kyauta ce to yanzu abin da za a yi, kaga dai wannan mutumin nan ya kyauta, ba daɗin abincin za mu kala, mu haɗa kwanukan mu na mayar da su. Ga yara ƙannen su a cikin na zirga zirga, ga ƴaƴansu na zirga zirga, kawai ɗauki wannan kwano haɗa da wannan, haɗa da wannan, haɗa da wannan, miƙa musu cikin gida. Sai gaba zai iya yi ba. Kaga lamarin kawai murnarsa abincin nan da ya ci kawai. Amma wannan sai mu haɗa shi akwai gafala. Gafala ce, ba cin mutunci ne ba. Gafala ce tunda mutum zai iya yi. Yana darajanta wannan mutum zai iya masa, amma gafala. Sai kaga kaman wata gwaninta ne a manta da abin a tafi kawai. To kuma gobe a kwanukan nan za a sake kawowa. To kaga kenan idan Allah ya kawo kyauta, ai ba Allah zaka ya kamata a daɗaɗa wanda ya kawo wannan kyautar. Ko? Ka kwatanta da na ɗan adam. Sai ran da ɗan shafe ka kaɗan tukuna. Ko yara a galabiya na gida in ba tarbiya suka samu ba, inda suka ci abinci nan suke tsallake kwanuka. Ina ga mata za su ba da labarin wannan. Inda ko ga yanzu kowa kwanon shi. Kowa inda ci abinci nan zai bar kwanukan, wani kwanta wurin yi bacci, wani tsallaka ya tafi ɗakinsa, wani menene, wani wuce tafi gadonsa.
Wacce za ta zo su ɗauki wannan kwararon, ta ɗauki wannan kwararon, wannan an rage abincin ta kakkaɓe, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, ta haɗa. Shikenan ta je wajen wanki. In ko ba sa'a ba a ce ina mai aiki. Saboda mutuwar zuciya. Yaushe za a ce wannan ba za ku yi ɗanyin wannan ba wanda duniya ya kurkuku. Ɗan 6,000 da za a haɗa a ba mai aiki a wata, wannan 6,000 da za ka samu masallacin anguwan ka ce to na yi takaful a anguwan ku domin kila mutane sa yi kuwa kai shiru ce duk wata za ka karɓi 6,000, sai ka zama daban a masallacin. Duk wata ya ɗauko 6,000 ce to gashi wannan ga alƙawarin da na insha Allah ko min roƙon Allah ya tabbatar da ni. Wata ya ƙare ka ɗauko 6,000 ka miƙa masa, wata ya ƙare nan kuwa kaga kuɗin da kake ba mai aiki ne. Ke ba za ki yi wanki ba, ni zan iya yi. Za ta ji kunya. A ƙarshen ta iya duniya ce je ka wanki. To ga ƴaƴana ko ku tashi ku taya dai. To in ba a sabaran da baka nan ba ra'ayi ba. Amma wannan 6,000 da za a yi tunani a ce to ana ba ta duk watan ya ƙare 6,000, sai ku haɗa 6,000 ɗin nan kullum wata za ka ba da 6,000. Me tsammani a masallaci a samu irinka guda 20? 6,000 sau 20. Eh? 120 a shekara. Na fi miliyan. Eh? Miliyan 120. To yanzu wannan aje ana cewa manta ko a duniya kake nema ba ladan Allah kake ne ce ai a duk shekara ɗan talikin nan yana ba da masallacin mu attajirai suka riƙe shi. Kuma matan ne suka tona kansa sai ce malam duk wacce take da 20,000 ba ta wanki da kanta. Na ce to inda ta mallaki 20,000 sai da yi mata. To da za a tara wannan ɗin aje a yi abin nan me kake tsammani? Ma zauna a haka talauci. Ma addinin mu nake cikin talauci, mu muna da shi, muna da rigunan sawa, muna da motocin hawa. Wannan maganar tsada tsada kaza duk ƙarya ce. In ka duba wayoyin mutane zai su nuna maka ƙarya ce, ba wani tsada. Suna rayuwarsu kawai. Abin da ya shafi ka ne ko ya shafi matsala din shine ba ra'ayi. Amma ana harkoki, ba na jin akwai kila ba za a samu a 100 ba za a samu mutum 10 da suka ajiye waya saboda ba su da kuɗin kati ba. Malam Murtala, da wuya ko ɗaya ba za a samu ba. Ya ajiye wayansa bai da kuɗin kati. To sai addini dai babu. Ana zuwa kan addini ce to Allah ya ba mu abun badawa. Duk mu ajiye wata mu kawo 6,000 6,000 ce Allah ya ba mu abun badawa. Allah ya ba mu abun badawa. To amma wanda bai da shi fa, ka taro mana kuɗin wayanka. Ba mu shirya ba. Kusan dai ina mutanen Igala nan, wanne ne wanda ke mai ilimin sa kaɗan ɗin nan? Na nawa ne? Na uku ko na? Na uku wanda ilimin sa kaɗan ne yake hanguwa hisa. Ina tafiya shi ya yi imani amma bayan aiki sosai. Na uku ne ba? Kamar dai na uku ne. Yawa wanda shi ilimin sa ɗan ɗan hisa ake tafiya da rauni. To irin wannan tafiyar ne. Tun da za ka iya cire kuɗi ka saboda ka gaisa da wani a Kano, ka gaisa da wani a Legas. Sannan ka yi menene, akwai magana da za a yi kawai menene, a yi hira, a yi wane ne da kaza, ka yi haka ba za ka iya cire wannan ce to yanzu mu ajiye wa addinin mu kaza. Mu ma dai duk masallacin da ake a sallah a bakin titi Musa masallacin mu ne. In don naku ban a sallah a bakin titi na ƴan uwanku ai ana yi, me ya raba ku da su? Duk ɗaya muke. In wa'incan ba su wadata ba, mu ma ba mu wadata ba. Abubuwa da sauƙi za mu je lahira, sai mun je lahira za mu ga kuskuren mu a can. Kuma ba dama mu zo mu gyara. Ba magana mu zo mu gyara. In za mu iya gyarawa a yanzu ne za mu gyara. Duk matasa ku dinga zama kuna tunani akan irin wannan matsalan, ga littafi a hannunku. Idan kuna zaune kuna karatu za ku iya fahimtar nunkin wannan irin wannan fahimtar kaza cikin karatun yake. A karatun za ka tsalla ka duba kai ko da za a yi kaza da ba haka ba. Ai ko da za a yi kaza da ba haka ba. Har gaskiya mutum ya kawo mu yi mana matsalan da ake gudu mai ci, mu yi maganin mai cin. Ai da yadda za mu ba mai ci mana.
Wal farahu ladhatun, shi farahu da ake magana wani daɗi ne, taqa'u fil qalbi, tana faɗuwa a zuciya bi idrakil mahabubi, da samun abin da mutum yake so. In ka samu abin da kake so akwai daɗi. Ina ga daɗi ma bai fassara ko kamar yadda muka yi a baya. Sai dai wanda ya ji shi. Wai ina tuna Bashir namu nan. Ya je gona can ije ya samu wani wuri wata inuwa ta yi daɗi ya zauna. Hawa ba da yadda ba kullum sa a can na mota. Sai da ya dawo gida in makulle ce yana yake. Malam, makulli na ya bata. Yanzu in an yanka sai an ko kashe 30,000 da ɗoriya. Sai an yi wane ne yana ta lissafi ya karaɗe gidansa ya karaɗe nan ina magana makulli ran washe gari koma gona ce na ga makulli na malam yadda ka sai tashi saba. To kaga yanzu wannan magana shi ba ta fasarwa. Yace ga daɗin da na ji ya samu mahabu. Shi dai wal farahu ladha taqa'u fil qalbi, takan bullo a zuci bi idrakil mahabubi, da samun abin da mutum yake so. Kai ta fasaru. Wa nailil mushtaha, da samun abin da mutum yake sha'awa. Fa yatawalladu min idrakihi ainihin halatun, fa yatawalladu halatun, sai wata matsayi ta bullo kuma daga nan min idraki, daga gane shi. To samma alfarah wassurur. Ana samun farhu da sururu daga samun abin da ake so. Daga nan farhu da sururu. Sai ka ga wani ƙarshen ta murna ta kai murna, kila ba taɓa haihuwar masa ɗa ba namiji, ran nan sai ga namiji. Haba, ya ebo awakan gidansa sai ya yanke su. A zo a ci abinci, ya ɗauki wannan ya yanka, ya ɗauki wannan ya yanka, wani sai an riƙe shi ba. Ko a ce a'a ɗan jikansa ne, jikansa ne, ɗan shi ne aka yi masa jika, shi bai da jika, ran nan ga jika. Nan ne za ka ga dattijo zai nuna bijinta, ya ɗauko wannan ya yanka, ya ɗauko wannan ya yanka, sai yan uwa sun taru sun riƙe shi. Farahu kenan da sururu, sai da wannan bai da burki, wannan ya saba shari'a. Duk abun da aka ce to dole yana da ka'ida kuma sai an yi shi a shari'ance, kada a yi shi ya saba shari'a. Wa zakara subhanahu al'amra bil farahi, nan Allah ya ambato mana umurni ayi murna bi fadlihi wa bi rahmatihi. A aqiba qawlihi, bayan faɗinsa ne, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Annas qad ja'atkum mau'iza, wa'azi ya zo muku min rabbikum. Wa shifa'un lima fi sudur, da warkar da abin da ke cikin zuciya na jahilci. Qur'ani ilimi ne, dukkan ilimi. Wa hudan, da shiriya, wa rahama, da jinƙai, da tarbiya lil mu'minina. Suratu Yunus aya 57. Bayan nan sai ga wacce ayan ta zo. Wala shay'a ahaqqu an yufraha bihi, babu wani abu da ifi cancantan ayi murna da shi min fadlin wa rahmatin tatadammanu al-mau'iza, na falala da rahama irin abun da ya ɗauko ita taro wa'azi wa shifa'us sudur. Kenan ya kamata mu yi murna da littafin nan da Allah ya kaddaro abun da ya kaddaro muka kama karanta shi gadan gadan. Ina zaton muna karuwa, ni dai na fa'idanta. To ka kuwa mai murna da wannan a wannan sallan gaba ɗaya abin da muke murna da shi littafin nan na daga ciki. Ragon da muka yanka ladan muke hange, amma dai maganan hayaniyan sallah, hoton sallah duk ya ƙare, amma ga murnan bata ƙare ba. Kamar yau aka yi sallah. Da haka nan ya ce wala shai'a a haƙo an yi furaha bihi, ba wani abu da ifi cancanta a yi murna da shi min fadlin wa rahmatin, na wata falala ko wata jinƙai ta tadammanul mau'iza, irin wacce ta ƙunshi wa'azi. A faɗakar da kai abin da baka gane ba, wa shifa a suduri, da warkar maka da zuciya, warkar da zukata min adawa'iha, daga cuce-cucen su, bil huda war rahma. Al-kalam wadih.
Fadhalika khairun mimma yajma'u an-nas. Wannan yafi abu da mutane ke tarawa. Wani na nan an ba shi aiki, wani an masa menene, an ayyana shi a wata kujera daga cikin kujeru. Ngo? An ayyana shi kujerun da ake bara irin na kyauta ɗin nan, ba wanda mutum ne ke nema ba, kujerun kyauta. Akwai hatta aiki ma zai shiga ciki, amma babu irin wanda shafi wayannan kujeru. An ba shi kujeran kwamishina, an ba shi kujeran minista, an ba shi kujeran IG, an ba shi kujeran waye, an ba shi kujeran shugaban tsaro, an ba shi kujeran wane ne, ana ta wace kai ta Allah ka rabu da wannan. Iksirun nan ya fi shi. Go? Tabbas ya fi shi, eh? Ya fi mana shi. A ce ai karatun iksirun nan da ka yafi wancan mukaman kaf. Yadda ka shigo ɗin nan kwana 4 na karewa, daga nan za a fara tausaya ma. Kana ja da baya, kana yake cewa ana biyo ka, kana yake cewa wani ya hau tsura ma ya tsallaka ma an ja sake datubo shi an dawo da shi. Yanzu ko me zai janyo a biyo ka maka bayan ka gama iksirun nan? Ka je gida ka ci kayanka. Man je gidan ci kayana, yi min. Kai Allah ka ganar da mu ko? Allah ka ganar da mu. Duk mutane da wancan suke murna. Yau ka ce dan uwanka an bashi shugaban ruwa, wani dan uwanka an bashi shugaban sama, wancan dan uwanka an bashi shugaban gyada ta Najeriya, wannan an bashi shugaban mai, wannan an bashi shugaban waye, wannan an bashi shugaban kaza, sai ga ana zuwa ana masa murna. Ashe ga wata alhamdulillah, ai wannan abun tuntuni ne ma Allah ne ya kaddara sai yanzu. Allah sai yanzu ai ka cancanta, ai ka cancanta, duk fadanci ne. Nan suke so su taru su ɗora ka ka yi ɓarnar da har a lahira ba za ka tsira ba. Duk wanda ka samu mukami wanda zai mai murna maƙiyinka ne ko kuma jahili ne. Sai dai wa'azi. Wani abun da ya faru kenan, yanzu kai ne shugaban mai kawari, kai ne ministan mai, ka halaka. Yanzu duk wani mai da aka tsotsa a Najeriya Allah zai kama ka da shi. Kawai Allah ya fidda kai wani, wani ka halaka. Wani Allah ta'ala ya fidda kai, kuma ba maganan ka gudu. Ka cancanta aka ɗauka aka baka, yanzu muna ma du'a ya Allah ya fidda kai. Amma abincinka da komai na ka riƙe, domin kada ka ɗebo na haram ka babu. Malam? Sai gyaran Allah. Abin sai dai Allah ya sauƙaƙe. To kan kuwa ina shiga nan wurin kaga sai baya, sai fulatancin masu kai taki gona, ba daki ba daki. Aka ce dan wanka ya shiga nan wurin sai nesa nesa. Don ƙarshen sa zai iya kwaso ko mai ma ya watsu ma. Gidan helicopter. Tashin hankali. Kuma ƙarshen ta zaka tar da ƙauyensa yanzu ba abin da yi na addini, musulmi ne ai. To yanzu ka zo ka ce mai amfani musulunci wannan. Kuma ƙarshen ta masu bashi shawara da su a ciki. Sai dai shi ma kuma bai sauraron sai irin wa'annan. Shi ma bai neman na kirki. Ka dubi Umar dan Abdulaziz da ya hau mulki ai, ya kira wani abokin shi wanda ba sa da ce wani kwana biyu ko takarda baka za ko ba ce kai ai wannan ka ba. Ban ga ka turo ba, ban ga abin nan ba, ce yanzu ba mai ƙaunar ka sai dan iska. Tunda har ka zama halifa, ka zama shugaba, yanzu ba mai fatan ka sai dan iska. Duk mai zuwa wurin ka yanzu mutum banza ne. Sai ce habawa ne, to ai min wa'azi. A turo ai min nasiha yadda zan samu rabu da wannan bala'i. Shi ne fa ya ɗauki takarda ya cika. Ya tura masa da nasihohi. Yanzu nasihohi an rubuta su da su ake wa'azi. Shi ma ya zauna ya ji karatu ko. Da miji ne kuma. To.
Rike da kyau. Ina muke? Eh? Fadhalika eh. Tunda mun gama ce shine warakan zukata. Sai al'amuran dai duk da ya tsinke, amma dai mun san inda aka bar. Lamarin nan wato tsira a duniya sai abin da hali yayi. Da baki wani mutum yi tunani da shi zai kai za ku mu sha? Muna zaton za mu sha insha Allah, muna sa rai. Amma fa zai wahala ba za mu shiga azaba ba. Ina da wahala mutum ya je ya wuce aljanna na ba sa shi azaba ba. Sai dai wani rabo na Allah. Amma azaba na sai an sha ta. Tunda dai duk wanda ya mutu da imani, bai mutu kafiri ba, ana sa rai da je aljanna. To amma wannan badakala idan kai baka ɗebo da kanka ba, an ɗebo an baka. Fadhalika khairu mimma yajma'un nas, wannan yafi abin da mutane ke tarawa min a'radid duniya, na ainihin abubuwan duniya, na abun duniya, na kaddarorin duniya, wa zinatiha da kyale-kyalenta. Ay hadha huwa alladhi yanbaghi an yufraha bihi. Wannan addini shi i cancanta a yi murna da shi. Allah ya kama maka wata fahimtan tsakaninka da Ubangijinka, fahimtan addinin da kake, gano ga abin da ake neman ka aka yi, ga abin da Allah yake so, ga abin da ya tanada. Allah ya taimaki mutum ya gano wannan, malam wannan shine abin yin murna. Ba an ayyana shi a wata kujera ba. Wa man fariha bihi, wanda ya murna da shi, faqad fariha bi ajalli mafaruhin bihi. Da mafi girman abun da ake murna da shi. La ma yajma'u ahlud dunya minha. Ba abun da 'yan duniya ke tarawa a wannan gidan da duniyan ba. Fa innahu, shi wannan abun duniyan, gidajen da aka tara, kan gwangwanayen da aka tara, ƙarafan da aka tara, waye da aka tara, dabbobin da aka tara, fa innahu laysa bi mawdi'in lil farhi. Ba abun murna ba ne ba. Ka kalli shanun ka ga su nan, ko ka kalli motocin ka ga su nan, Allah ba abun murna ba ne ba. Abinda ka gano tsakaninka da Allah shine abun murna. Li'annahu urdatun lil afati. Domin wannan abun din mai kamuwa ne da ciwo. Urda yana kamuwa da ciwo. Yanzu nan dukiyar ka ta kamu da ciwo tana karewa da. Da dabbobi sai an yi ciwon kaza kaga sun karar da su, yanzu kore su ake gaba ɗaya. Sai da ka ji labarai an kore shanunku, an kashe ma babanku tukuna. Da makiyayan da mai ba san ma inda suke ba. Wannan dukiya na yanzu nan tsautsai na iya shigowa ka ga an rufe maka akawun shi kenan. Ba ma rufewa bayan an ce ana masu rarar da kuɗin. Ko kaga mutum ya shiga hauka yana kallon wayansa kuɗi na zurarewa, ina wayyo kuɗi na, wayyo kuɗi na, me ina suke, mutum ya shiga hauka. Dandanan in Allah sa lokacin ba da daddare ba na yi buga ya buga ya tura bankin, a toshe bankin, a toshe bankin, ana kwashe mai kuɗi. Kuma shi kenan sun tafi. In ma ana iya karɓo su ba na kowa ake iya karɓowa ba. Na talaka kafin ka shiga inda za a dama da waɗannan kuɗin ɗin akwai aiki. Ƙarshen ta sai ka kashe wasu kuɗi masu kama da su. To me aka yi? Sai dai Allah ya sa. Don haka duk abin da ka mallaka aikin manzo, amma addini akwai wanda ya sai sake ƙwace ma addini ka. Allah ji kan bakar gumi ya ce kuna iya karɓe komai amma banda addinin mutum. Addini dole bar maka yanka. Babu wani gwani, wani yahu ko suna ke tashoshi masu haɗari ko to ba wani yahu da zai shiga maka cikin addini. Sai dai ina na yana yawo a tsakani akwai yahu, amma wancan yahun in dai ka riƙe Qur'ani ka riƙe sunnan manzon Allah ba wani yahu da zai ƙwace ma addini.
In ka ga an bar wace baka da kai ka bar littafin Allah, kai ka bar sunnan manzon Allah, to ko dole Yahu zai tafi maka da addini.
Kan kallon waccan maganar da ka yi cewa in ba a yi sa'a ba kan duk aka ji lahira nan ko azaban nan sai an shige ta.
Hmm? Sai an shige ta.
Saboda duk wanda muka imani aka zai samu rahama.
Hmm.
Malam, ya za a yi, wani hanya za mu bi ko kuma mataki za mu ɗauka wanda aka ce za ka bi hanya kuma akwai munanan abubuwa, to ka ɗauki matakin da za ka ƙoƙarin kiyaye wasu, in ka tsallake ko da wani ya damƙe ka wani za ka iya tsallake shi.
Eh.
To maganar nan malam ta shige ni sosai.
Ai wallahi malam, za a je lahirar nan jina jina. In ma mutum zai je aljanna sai ya je ta jina jina. Wallahi malam, sai an je ta jina jina za a je aljanna nan. Sai dai in wata kyauta daga Allah, Allah ya zaɓe ka kai shahada. Shi ne kada aka tsince ka gaba ka je maka aljanna. Hatta ita kanta shahadan akwai matsaloli a ciki. Sai dai inda Allah ya kaga ba za ka lura da shahadan farko ba da irin wannan ta yanzu. Kaga ta farko lokacin nan ka yi imani da annabi ba komai a zuciyarka. Kawai gashi ka fito ga za a je faɗa kare annabi. Kaga wannan nan take kana mutuwa babu wani abu nan. To yanzu ko duniya ta shiga ciki, hawa ta shigo ciki, neman suna ya shigo ciki, san asani ya shigo ciki, wane ne ya shigo ciki, waye waye duk ya shigo ciki. Ko yanzu mutuwa ya wurin kare addini sai dai kawai dai, amma Allah mai iko ne, yana iya wankar da zuciyar mutum tunda baka fassara zuciyarka da zuciyar mutane. Akwai wanda wankan kai ma kanka san wasu kaifi ɗaya ne su, Allah taimake su. Wallahi malam, wannan magana dole ka kwana da ita ka tashi da ita. Me isa ka ga sahabbai na kuka? Mai isa ka ga bayin Allah kowanne labarin da za a baka za ka zama kullum ina kuka. Gaya abun da za ka yi kenan dai ka zauna in ka tuna ka tuna ka tuna. Wallahi ba mai ce maka ba komai. Duk wanda ya ce maka ba komai a lahira na ya maka ya. Eh? Tambayan yana cewa shi ya duba magana nan da aka ce in mutum zai je wutan nan, ai zai je lahiran nan da wa'annan damal damal sai ya sha azaban nan. In ma akwai wannan tabbas cewa duk wanda ke da imani bai mutu da shirka ba zai shiga aljanna, malam sai an sha wahala. Shine na ƙara masa kafin a je sai an yi jina jina. Ka dubi fa Abubakar ke kuka. Shi fa Abubakar har annabi na kare shi na ce Abubakar ɗan aljanna ne. Misalan da aka bayar albishir na aljanna bai da adadi, amma an ce in yi shigo ɗaki da daddare ya zauna ya dinga rusa kuka har irin abun hanta, don mutum ya yi kuka da zaka ji wani ɗoyi na fito daga bakinsa daga can ciki, ana cewa zafin hantan ne. In ya fito ɗina zaka je wajen asuba haka zaka ji shi ne. To malam, ina zaka miƙe kafa kai da baka fara kukan ba tukuna? Kuma gaskiya idan mutum zai duba kansa, kanka zaka duba, wala ka san abin da kake. To Alhaji, ai wallahi muna cikin matsaloli kam tabbas. Allah ka jinƙaye mu, Allah ka taimake mu, Allah ka ƙarfafa mana gwiwa. Ya Allah ka saita mu, ka saddada mu. Kai da ka ba wa sahabbai irin wa'ancan zukata, mu ma muna roƙonka ka ba mu kwatankwacin su ko da ba mu kai darajar su ba. Kuma ku dinga mana wannan du'a'i, ba wannan du'a'i na bai yi ba a cikin jama'a haka abu na ɗansa, ku je koyi ku ci gaba da yi mana wannan du'a'i, duk mu dinga sa junan mu du'a'i. Kowa in yi je inda yake ganin nan wurin yana kusa da Allah yana yi wani abu, don Allah ya samu du'a'i. Allah shirya mu kenan. Ya Allah. Li'annaha urdatun lil afati, dukiya mai kamuwa ce da ciwo, tana daidai harbuwa da ciwo, mai harbuwa ce da ciwo. Wa washiku zawali, mai saurin gushewa ne. Ina ga dukiya ta fi ƙuruciya saurin gushewa. Wa wahimul aqiba, tana da mummunan ƙarshe, mummunan ƙarshe. Wa huwa, shi wannan ainihin duniyar na urdatul duniya ɗin nan ainihin abin, wa huwa kataifin khayali, kaman mafarki ne na sake-sake. Zara sabba fil manami, da ya gangaro wurin kwararawa a cikin bacci. Mutum ainihin ya zara sabba, ya kwararo ainihin ya ziyarci kwarara fil manami, shi ya ɗaifu ɗin.
Saƙe-saƙen ya zo wajen kwarara, ya kwararo akan bacci. Sun man kaza, daga nan bacci almana bacci ya kare. Ba sau nawa kullum muna kwatanta abu mai daɗi. Kana zaune kana gingide, ƙarshen ta sai ka ji an ce ashe bana da kai aka yi hajji. Ga kanan kana kuna shirin dawowa, kun shigo jirgi kuna annashuwa, jirgi zai tashi bai tashi ba, kai kuma ka tashi daga bacci. Gashi dai ba daɗi, gashi dai menene, amma da bacci nan ina ma ka ɗan hawo ka dawo. Wa walla taifu, ainihin shikenan wannan taifun da ya zo ɗin nan da ya kwararo da ya zo ziyara ya tafi. Wa Aqaba mazarahu, ya bar wurin ziyartarsa hijran, wani kauracewa. Aw ka mazarahu al hijrana, a Aqaba al hijrana kenan mazarahu. Shi taifu ɗin da ya zo ya bar inda ya kawo ziyarar nan ya tafi abun shi, ba komai a wurin. Falfarahu billah. Me saurin gushewa ne shi wannan abun duniya da aka ce urdatul lil afat, mai kamuwa ne da ciwace ciwace, ciwo mai kisa, mai saurin gushewa ne. Haka duke zillun nizai. Falfarahu billahi, murnan Allah, murnan addinin Allah, murnan samun nasarar Allah, wa rasulihi, da murnan manzon Allah, wa bil imani, da murnan imani, wa sunna, da murnan sunna. A ce ka gane sunna kuma kana karatun sunna, kana fahimtar sunnan, wal ilmi, da murnan ilimi, wal qur'ani, da murnan qur'ani. Abu da yawa, billahi, rasulihi, il iman, as sunna, al ilmu, al qur'an, min a'la maqamatil arifina. Yana daga mafi girman matsayin masana Allah. Matsayi ne masu girma. Idan da kowa yanzu ba mu ɗauke shi bakin komai, abin da muke kallo duniya. Ba ka kalla irin halin da ita kanta duniya, ka kalli halin wanda ke cikin duniya mala za gane wahala suke ciki. Wahala ne daidai ga dukiya ga ta ta je ta'aziyyar wani bawan Allah wanda na kalli gidansa sai da na tausaya, ce to ikon Allah ga shi ya tafi ya bar gidan. Sai aka ce mai yo inda ka je nan ba ma komai aure nan, inda ake ajiye baki ne yan gaje-gaje, manyan baƙin na can ciki. Ya kuma tafi. Amma alhamdulillah ina da ɗan ƙoƙari irin nashi, amma an ka dubi kuɗin za ka finci na waki. Yana yakan yi masallaci, ya ɗauki masallaci sai ya ƙare shi. Galiba ne ma shi in dai aka ce aka kawo masa plan bai zuwa wurin. Sai a je a yi ta yi, ma'aikata su cuce shi, manajoji su cuce shi, waye cuce shi, in ya yadda da kai kawai duk abin da ka kafto ka ce shi ne. Bai zuwa wurin kada a dinga ce shi ne mai ginin masallaci.
Na ga ma'aunin a Najeriya kamar sun ce wannan wa shi zawal kamar mu'udani da abin ya kan zama darasi a kai mutu ake a wajen
Eh, a bar dukiyar, a rasa ba.
ita ce take wucewa ta kusa mu'udani mutu ake.
A bar dukiyar yi, dama ko ta bakka ko ka batta. To galibanin ka batta na yafi yawa ku ba ta bar mutum ba. Amma na taɓa ganin wani bawan Allah malam ya nemi gwamnan garin nan, amma ran nan na ga da ɗan acaɓa aka kawo shi. Wallahi dan dawon mun masallacin nan ba ma kwanan nan ne ban na ji yanzu ma ya mutu. Mun taɓa zuwa gidan shi yana da mota mai numfashi. Allah ya bala nan haka ya kullo da dan acaɓa tun lokacin muna cikin rairayin nan ba ma gidan nan gidaje. Ko ina da floti ne a ina ne ya biyo shi dan acaɓa ya ɗauko shi. Ya yi futu-futu. To wannan kan ba zan manta ce, eh kuma yanzu wane ne kenan wane. Tana barin mutane amma su batta ya fi yawa. Wa in ma dama ka batta wa in ma ta bakka. To galiba ne yanzu an fi barinta. Sai dai ga dukiyar ka ga mutum na cikin azaba. Azabar yaya ko azabar wata mace ko azabar mata. Ta hana ka sakat, ta dinga gasa ka malam.
Har yanzu kamar magana da muka yi a waye gari za kama gane za ka addini su ce a tafa ba zai yi ba. Qala ta'ala, don in ba mutum yana halartar irin waɗannan majalisun ba, kana jin abubuwan da Allah ce, kana jin malam jini sai jinin ka sai ya hau. Amma kana zauna ka ce a dama na ji labari. Kuma na san ba ma ni kaɗai ne ba, wane ma na ciki, wane ma na ciki, sai dai ka kawai ka shiga kufafata kamar na aljijiya yake cewa ni sai in je sai da gidan ba wanda ya sani. Ce to in na ce mutum shi ma yana da nasa obstacle ɗin, amma kana iya ka je ka yi abu na kawai yanzu sai dai kuma tashi ta fishe shi. Sai dai tashi ta fishe shi, ka san ya za ka yi kafin Allah ya karɓi ranka. Amma in ba haka ba na wa'ancan ɗin zai zo ya samu mutum.
أسهل من أعلى مقام.
Me? Ina ne a'ala? Oh, eh na gane shi wa'annan na daga cikin mafi girman martaban ainihin ma'arifai, sanin alƙur'ani, sanin Allah matsayi ne wannan wanda yake wanda kaman a ce maka sama da za a ce an ɗora an baka minista. Wanda ya samu wa'annan ya fi wanda ya samu minista a wurin masana Allah. Qala ta'ala wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Munafikai. Wa idza ma unzilat sura, duk lokacin da aka saukar da wata sura ko wata aya ko wani bayani, faminhum daga cikin munafukai bayan an yi karatun an tashi sai kuma za su yi nasu karatun. Ba wai yau aka fara ba, duk abin da aka yi an gama sai a koma ce an yi tashaddudi. Wannan akwai nau'in tsanani a ciki. Idza ma unzila sura faminhum man yaqulu, cikin mutane akwai mai ce ayyukum zadatu hadhihi imana, waye a cikin ku ya dada samun ƙarin imani akan wannan magana? Wane ne imanin sa ya daɗu? Su ba su ga komai a ciki ba kenan. To yanzu wannan ma wani imani ya ƙara ma? To wannan ma wani abu mamaki ya baka? Har ya kaga akwai wanda suke mamaki su ga ana karatun Qur'ani ana ƙwace, to me ba ku kuka? Me na kuka? Akwai wata ran da ana muna cikin karatu muka samu wata gaba muka tsinci kanmu a ciki, kowa yana kuka, wani ya tsaya a ƙofa ta yana ce jama'a ku yi haƙuri, ba komai, ba komai, za a shiga aljanna, ku yi haƙuri, ku daina kukan haka. Dattijo ne, ba abun kai ba maganan dariya a nan ba, shi karan kansa zai dai tausayi koma kansa. Duk kuka da ke bai ma san saboda me ake ba. Wancan ya duba ya ga lalle in dai shi ne dai shi a halin da ke ciki gaskiya shiga uku. Shi ma wancan abun ya karwa haka. Yan yara da ke cikin musu ma suka kama kuka tun sun ga iyaye na kuka. Wani lokacin kukan yara ne zai sa kai kuka. Wata rana zaune a nan wani yaro ba kamar wannan jigidin filan can malam da ya zauna ya dinga rusa kuka, ya dinga rusa kuka. Na kalle shi hawa yake jika ke zuba a fiskarsa da majina. Ce to kaga kai a yanzu in ka mutu a yanzu ba za a kama ka don na zaton bai balaga ba. Ko ka balaga ba kai lodi irin namu ba. Mutum ka loda ka loda tun kana kaza kake lodi malam. Kuma duk abun da aka shigar maka aka dankare shi a ciki malam, to wanda kai wani ka san shi wani baka ma san shi ba. To kaga wanda bai da lodi yana kuka, to kaga kai ce Allah sarki. Kai naka mai sauƙi ne. Sai dai Allah ke sauƙaƙawa. Fa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, kaga masu imanin can falfarahu billahi ku wa rasulihi wa bil imani, masu imani fazadathum imana. Suran ko ayan ke ta daɗa musu imani. Wa hum yastabshirun, suna Allah ya taimake mu da ba mu mutu ba har muka san wannan. Mun gode wa Allah da ka kaddaro ba mu rayuwar mu ba ta kare ba har mun san wa'annan, don da mun je lahira da wa'annan kai akwai aiki. To yanzu duk da haka akwai abin da ba mu sani ba da yawa. Wa qala ta'ala wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilayk.
Wa'annan da atainahumul kitaba, muka ba su ilimin littafi. Ilimin littafin ba hadda ba. Yafrahuna, suna murna bima unzila ilayka. Suna murnan ilimin, suna murnan daɗin. Duk da kaga hatta abi'a ma na ga me kinsa za ga Allah ya sa ƴaƴa masu tasowa suna murnan Qur'ani, sun haɗa Qur'ani, duk da wasu ma ba su san me suke murna akan ba. Tunda ba san abin da ke ciki ba. Wai wani jika na nan ya zo dab da sallar nan, ya zo da gudu, "Malam, malam." Na ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Na haɗa Qur'ani. Ka taya ni murna." Ce, "Na taya ka murna, na ka ce dai mun haɗa Qur'ani. Ka haddato mana Qur'ani. To ba shi ka ci gaba da yi min du'a'i." Murna sosai, daga wani gari ta so da gudu zo same ni, ya haɗa Qur'ani. To mallam mutum ya murna da Qur'ani, wannan shine fi sai yanzu sai ilimin kuma ya rage, sai ka san abin da Qur'ani yake ɗauke da shi. Bayan kuma ka sani, ka je kuma ka yaɗa shi, ka isar da shi, ka yi kira, ka yi wane ne, kai maka ga nawa za ka haddatar, nawa za ka karantas. Falfarahu bil ilmi. Kan ga ai topic ɗina nan, falfarahu billahi ku wa rasulihi wa bil imani was sunna wal ilmi wal qur'an ku. Yace falfarahu bil ilmi, murnan samun ilimin addini, wal imani was sunna, dalilun ala ta'zimihi. Dalili ne akan girmama ilimi, girmama su a inda sahibihi. Yayi. Misalin mutum yi murna Allah ya ganar da shi kaza. Alama ne yana da imani, ya san girman ilimin da ya koya. Akwai wani za a ce dan musabaka ne, kada ce na bata musabaka. Inda yake ce baban shi ya cuce shi dai sa shi karatun Qur'ani. Yanzu abokinsa kansila ne. Amma shi ko yanzu sai dai ya karatu a bashi kujerar Makka. Yana baban shi ya cuce shi. Kaga da makarantar boko ya sa shi, da yanzu da digiri kaza. Kalma da kalma. Da za a faɗe shi, amma ya kamata Allah taimake ni na manta da sunan shi. Amma na san shi daga ciki iri kyakkyawan sani. Irin sani ma na ma Allah taimake na manta sunan. Amma ya ce baban shi ya cutar da shi da ya sa shi karantar Qur'ani. Kuma ya haddace Qur'ani sosai. Tunda ana ji da shi. Amma yana baƙin ciki da babansa bai kai shi makarantar boko. Tun daga yanzu ɗan uwan shi abu na ɗinsa kansila ne. Dalilun ala ta'zimi. To kaga wannan bai murna da a aikace, bai murna da abin da Allah ya bashi. Shi na kace ne murnan Allah ya baka ilimi, da a ce misali ya baka imani, ya baka kana sunna, kana fahimtan ka ga littattafan da na sunna, ka ɗauko wannan ka gane, ka ɗauko wannan ka gane, matsala ta fito ka ga ka shigo da ita, ka fitar da ita. In kana za ka ga to wai Shanƙiɗi ya zai ne, wace irin murna zai haka za haka yana ebo nan ya zuba, ya ebo nan ya zuba, ya haɗa, ya rakice, ya tara, ya fitar da ga kaza ga kaza, ya sake yin gaba ya ɗebo nan, ya haɗo, ya ɗebo wacce maza, ya kwaso wannan ɗan cikin suna bai ɗebo, ya ce to wannan shine inda wannan gaba ɗaya an yi kan kunnen doki, yanzu wannan ba za ba, Allahu a'lam, ya ɗaga ya shiga, na ce oh, ce wannan irin wannan ce ai ce ina ma ni ne, ce ka yi hawa, ina ma mu ne. Yara masu ce roƙa mana, ina ma mu ne, mu ne za mu je, kai ka kusa mutuwa. Naka a ba mu shi mu raba. Za mu fi ka yin amfani. Za mu fi ka daɗewa. To duk Allah ya ba mu. Allah na da shi da yawa. Zai ba ku ya bani ba tare da mun naƙasa shi da komai ba. Ala ta'zimi inda sahibihi ku ka gane? Wa mahabbatihi, wannan yana nuna akwai son shi, mahabbatihi lahu. Wa itharihi lahu, ya fifita shi, ya fifita aurensa ala ghairihi. Fa inna farahal abdi, murnan bawa, bishai'i inda husulihi, Wurin samuwar abu ala qadri mahabbatihi lahu. Daidai da san shi ne. Ai kaga daidai murna daidai da san abu. Idan kana son abu da yawa to murna za ta ninku. Idan kaɗan kaɗan kake son abun za ga murna za ta zama ‘yar kaɗan. Wa ragabatihi fihi, da kwaɗayinsa a abun. Faman laysa lahu ragaba, wanda bai da sha'awa fi shay'i la yafrihuhu husuluhu lahu. Yanzu baka taɓa ganin ana faɗaɗa masallaci wata anguwa masu wasa su. Ba sa so su. Har a ce a to ko za ku ba mu ku sayar mana da wannan yaron far ko wannan ɗan filin mu haɗa gashi ya kusa na ce ba na sayarwa ne ba. Ba za mu sayar ba. To saboda addini baya gaban su. Baya gaban su, shaidan ya daɗa shiga ya daɗa nesa ta su da addini. Zai zo ya kana ce kaga masallacin nan zai ƙwace ma gidanka. Ce a wanne gari addinin Najeriya aka je aka karɓe mutum gidansa saboda yana kusa da masallaci? Masallaci baya. Hatta Annabi Muhammadu ƙololuwa sallallahu alaihi wasallama inda yi masallacinsa sayan wurin yayi. Sayan wurin yayi. Lokacin da ya sauka inda ya sauka aka ce nan wurin su wane ne, aka ce na wasu marayu ne. Yace ta kuyi masa kuɗi. Aka ce a'a, waliyan mara suka taso, mu ma mun ba da shi kyauta fi sabilillahi don ai aiki musulunci. Wa'annan marayu namu za mu ɗauki nauyin su, za mu saka musu da wani wasu za a maida masu. Ba wai su marayun ne suka ba da kyauta ba, za a biya su da wani wuri. Ce a'a, kai masa kuɗi. To amma wani ana masallaci a ce za a ƙwace ma gida, ina ruwan da gidanka? In gwamnati ce ita ce za a ce za ta ɗiba, kai gwamnati ma ɗiba ta biya take. Ka dubi yayin da annabi ne mai faɗaɗa masallacin Ka'aba. Ai ba abin nan ba sai ake ce Allah ya kawo mai saya mana wa'annan gidajen. Allah ka horewa bayin Allah su sai wa'annan gidaje. Ran nan sai a kunnen Usmanu dan Affan. Ya yi shiru bi gida gida ce nan gidanka nawa ne, ce kaza. Ka sai ce to ga floti a can je ka gina. Kai kuma nawa ne? Kaza kaza kaza. Kai ma ga floti a can. Ya bi sai dai gama sayan gidajen kam. Ya zai ce ya Rasulullahi, daga wuri kaza wa'annan gidaje duk a rusa su a ƙara masallaci. Usmanu dan Affan. Yau ga wasu suna zagin sa. Duk duniya sun shaidan wannan tarihin haka. To ka gani ba abin da bayin Allah, annabi bai karɓan kayan kowa. Bai karɓa. Kyauta ce ko kyauta ka ɗauko ka bashi sai an ninka ma. Sadaka ko da ma bai ci. Zuriyar gidansu ma ba sa cin sadaka. To Allah mun gode ma da ka ba mu irin wannan annabi. Babu inda za mu kunyata tare da shi.
Su waɗanda aka yi musu saida suka ce ba za su saida ba, su a wani ɓangare su?
Ai malam ka ƙyale su inda suke. Kadai ka ƙyale kawai, yanzu musifa ce da muka shiga ciki, ganar da su ya kamata mu yi. Ba abokan gaba mu ba ne ba. Kuma ba murna muke mu tattara mu tura su su tafi wuta ba. Ko ba haka ba? Amruhum ila Allah. Allah ya san zukatansu. Allah ya san irin famfon da aka yi musu. Allah ya san irin abin da ya auku. A kullum duk mutum ya ɓata ma kada kai ƙoƙari katar kata katar kata ya tafi wuta. Farko dai Allah ya ganar da su. Sannan kuma in an tashi irin wannan dole ana ta ɓarawo, dole a yi ta mabiyan sawu. In an tashi sayan gida to a saya daidai yadda ƙa'ida ta aji. Ku je ku yi wa gidanku abin nan kima, wannan ya duba, wannan ya duba. Gaskiya gidan nan a tsaya akan gaskiya a saya, kada ya musu kwalo-kwalon kuɗi. Har sun yadda za su sa to ba kwalo-kwalo. San inda za a to ce to wannan kun ga bashin nan ba akan ba a kai na yake ba, ba akan wane yake ba, yana kan mu ne gaba ɗaya. Duk wanda ya mutu a cikin mu ba biya wannan gida ba yana da haƙƙi. Don haka nan ku zo mu biya shi. Tunda sun sayar to ai masa kuɗi shi mu raba a tsakanin mu, kowa ya kawo nashi daidai gwargwadon ƙarfinsa. Eh, illa ana iya ba da wani abu shay'un ramzi ai wata 'yar iyaka iyakaci kaza.
Ba kwanaki mun yi 10,000 10,000 ba, akwai mutum ɗaya da ya ba da miliyan 15, 11. Ko Adam baya nan ko ɗan na gan shi ya sulale. Miliyan 10 ba da. To kaga ashe kenan wannan 10,000 kai kana ga ka ba da 10,000 baka ce baka yi, to wanda ya ba da miliyan 10 fa. Ba ruwan kai da ya samu kuɗinsa. Ai akwai masu tiriliyoyi ba su yi irin wannan ba, ko a wurin su can ba sai a nan ba. Zai iya ce ba su ma san da nan ba. A can inda suka sani me suka yi wurin. Wani abu ne wannan. Mutum yi murna, mutum a ce yi murna yau Allah ya sa za a yi musulunci da kayan shi. La yufrihu wa suru'u lahu, mu musu fatan alheri wanda suka ki wannan. Wala yahzunuhu fawatuhu. Ainihin kuɓucewansa bai bata masa rai. Kaga tunda baya son abu na ɗan yi magana ko ɗauke fa man laysa lahu ragabatun fi shay'i. Ko? La yufrihuhu wusuluhu lahu. Samuwar abun bai faranta masa rai. Wala yahzunuhu fawatuhu. Kuɓucewansa bai bata masa rai. A ce za a saya, ce an kasa sai kuɗi sun yi yawa, an maida musu an ce su sayar, an sayar sun kasa biya, wannan bai dame shi ba. Murna ma zai, dariya zai. Falfarahu tabi'un lil mahabba. Murna tana bin so ne war ragaba, kamar yana fassara mana ne farahu. Farahu dai a yanzu yadda muka fahimce shi yana tasowa ne bayan samun abin da mutum yake so. Abin da ke bayan ka cimma abin da ke so, to abin da ke zuwa a daga baya shine farahu. Wal farahu sifatu kamal. Wannan farahu siffa ce ta kamala. ولهذا يوصف الرب تعالى بأعلى أنواعه وأكملها. Don haka ana siffata Allah da murna. Daga cikin siffofin Allah mai murna ne shi. Murnarsa kuma tafi murna murna. Tunda sai aka ce yana murnan tuban bawansa sama da murnan mai kaya da ya ɓata ya samu kayansa. Duk wanda kayansa ya ɓata ya same shi kai, za ga ai akwai murna. To wali hadha yusafu rabbu ta'ala bi a'la anwa'ihi. Yana son bawa ya shirya, sai ga bawan nan ya shiryatar da shi ya shirya. Wa akmaliha ka farahihi bi taubati ta'ibi. Kaman murnansa da tuban mai tuba, dawowa wurin bautan Allah ga wanda ya dawo, a azama min farahil wajidi, sama da murnan mai samun lirahilatihi abun hawansa, allati alaiha ta'amuhu, wanda abincinsa na kanta, wa sharabuhu fil ardil muhlika, a ƙasa mai halakarwa, ba da faqadihi laha wal ya'su min husuliha, ya fi dare da ita. Wal maqsudu, abun dai da ake nufi a nan, annal faraha murna a'ala anwa'i na'imil qalbi, yana daga cikin mafi girman ni'imomin zuciya. Wa ladzatihi, da daɗin zuciya, wa bahjatihi, da walwalan zuciya. Wal farahu was sururu na'imuhu, ainihin wal farahu was sururu, ainihin farahu da sururu ni'imansa ne, ni'iman zuciya ne. Wal hammu wal hazanu azabu. Hammu damuwa da baƙin ciki azaban zuciya ne. Wal farahu bishai'i, murnan abu, fawqar rida bihi, sama da yadda da shi ne. Bayan ka yadda da abu sai kakan yadda da abu kai murna ba. Abun ya zake to shi kenan ya samu, to shi kenan masha Allah. Amma akwai abun da in ka ce ya samu, kai ka san sai ka canza kila magana, ka canza walwala, ka canza ji a jikinka saboda murnan abu. Fa inna rida tumaninatun, shi rida nutsuwa ne da abu. Wasu kunun da yadda da shi, wastirahatu da kwanciyar rai da shi. Amma wal farahu lazzatun wa bahjatun wa sururu. Wa sururu wanga baya. Kai lalle fa ga wa sururu. Na ga gurabu. Tunda menene gane ya muke nema jama'a. Mu yi da daɗi karatun muna yi, to amma ya za a dinga shiga cikin mu?
Ya dinga shiga cikin mu, muna ragewa, muna ragewa. Kusan wannan shine aka kawo mu duniya mu yi. Ai aiki ibada aka turo mu mu yi. To kuma ba za mu ibadan nan ba sai da wannan ilimin. Mu dawo masa. Idan annata na shiga wannan kan. Wa alaikum assalam. Eh? Kala?
Karatun jiya.
Mhm.
Shafi 236.
To.
Layin nan bakwai da ƙasa.
Hadda ƙaramin layi?
وليس حاله حالته.
Eh? Laisa haluhu ka halati man amila fi gaibatihi. Halinsa a nan a gaban Allah da abin ba daidai ike da halin man amila fi gaibatihi, wanda ya aiki a bayan idonsa ba. Halin wanda ya aiki a gaban Allah bai hodore a gabansa ba daidai yake da halin wanda ya aiki a bayan ido ba. Wa bu'dihi anhu. Ana nufin misalin lokacin da ka samu, ba ana magana safa da abin mutum ya bautata wa Allah da ikhlasi da wane ne ka annahu yarahu. Fa in lam yakun yarahu falyuqaddir anna Allah yarahu. To wanda ya bautata wa Allah a haka ba daidai yake da halin wanda ya bautata wa Allah kawai ina bautan Allah ne, ya san Allah ya sani, ya san Allah na kaza, ba daidai suke ba. Allah na nan amma ina bautata masa. Sai kawo da misalin duniya ko an na duniyan ne ma ai sarki ne yake magana ma. Wanda ya aiki a gaban sarki, wanda ibada taimako misali wa shugaban ƙasa a gabansa ba daidai yake da wanda ya ɗauki dukiya ya bayar a bayan idon shugaban ƙasa, labari zai kai masa. Ko kaga jarida za ta faɗi amma kila bai karanta ba, zai samu shugul. Mutane za su ba da labari, rediyo zai ba da labari, amma ba kaman yana zaune. To tun da wannan ɗan taluki a ce maka wani tsoho ne miƙe ce, tun da wannan yaron kirki ne, gashi muna so ya fito yi abin nan, ba zai iya bai da kuɗi, ni ga miliyan 300 idan taɓa. Kaga ba zai kalle shi ba, ainihin dole shugaban ƙasa ya ce baba na gode. Zai haɗa ɗaya da a ce misalin ko da miliyan 20 ne ka bayar a bayan idonsa, ka ce to wannan shugaban ƙasa mai nema ga miliyan 20, amma baya nan, amma labari zai kai masa, ana ta rubuta masu ba da taimako. Ba magana ba, ka gane wannan ya fi a cikin ka gane.
Wanda ya ba da ayyukan sarki.
Ya fi wanda ya ba da kafar sarki. Ya gane tun daga je ya biya wanda ba a bayan idonsa, ina so da cinje wa shi a ciki. Alhamdulillah ka gane, na yadda ka gane. To, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.